Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi barakatul wujud. Kace ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina so na yi live. Abubuwan mu suna da yawa. Idan na ce zan yi live, zan zauna yanzu in yi live. Wataƙila wani zai iya zuwa ko wani ya kira, ko kuma ga aikin wani fa za a tura wannan ya je wannan ya dawo. Sai sa live baya iya daɗewa. Baka na fi son yi awa 5 ina kan live. Mai gida, duk ranar da Allah ya hore mu mun har na yi awa 5 a cikin TikTok kuma a live, za ka ji abin da ba ka taɓa ji. Za ka ji abin da zan gaya maka kafin sauka a live ɗin, zan ce ka gwada. Kafin sauka live ɗin ka bani amsa. Irin su Kwambo Kwambo, irin su Komanyaga, irin su Wadede su, irin su Fabuita, irin su Ya Hayyu Ya Qayyum, irin su La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, irin su Hayyu. Akwai sirri na taɓa bayarwa da ƙwallon addu'a Hayyu. Ya Hayyu za ka rubuta. Iya Hayyu, ba ya Hayyu ba. Hayyu, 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 haka za ka rubuta. Kafa 1000. Ka nema 'ya'yan aduwa guda 100 ka saka cikin ruwan rubutu. Kullum dare ya yi ka sha. Mace da bata samu karuwa ba, Allah zai iya ba ta karuwa in Allah ya yarda. Wanda akwai ciwo ne a cikinka, an yi, an yi har an ce za ma wankin ciki, idan ka ji wannan kar ka sha komai, ka gwada wannan addu'a. Ka gane, idan bai yi maka ba sai ka je asibiti a wanke ciki. In Allah kuma ya yarda idan ka sha tabbas zai fita abin da yake ciki waje. Wanda yake da mummunan basir ka gwada, mai gida. Sai in baka wal fatu. Wal fatu. Suratu Jaja Nasrullah a cike kai wal fatu. Wal fatu. Ina da fatu, ina da fatawu. Ɗaya. Kaf, nun da tsakanin kaf da nun. Akwai wal fatu, akwai wawun. Abin da kake buƙata za ka saka wawun ɗin. Fatu, fatu ɗin akwai shi ma mim ƙarami wanda za a ka buɗe. Ka sa sunan ka kai wane kaza. Akwai bismillahi kun arrahmani fayakun. Akwai la ilaha illallah kun Muhammadar rasulullahi fayakun. Akwai Allahu Muhammad. Wansu sun ce amla mahud. Allah Muhammadu yanzu in ka cire hindinsa zai je baka kaf. Kaf in ka cire hindinsa zai je baka hayyu, rayayye kenan, Ubangiji. To, hayyu shi yake ɗaga tauraron mutum. In ka yi amfani da hayyu, gaskiyar zance shi yake ɗaga tauraron. Kowane ƙazafi ne aka yi maka a duniya, Allah zai aiko da abin da zai wanke ka ne. In baka da laifi, in kana da laifi, Allah ba ruwan shi da mai laifi. Sai ka kirkiro kanka laifi ka ji da laifinka. Amma har ƙazafi aka maka, Allah ne zai wanke ka, mai gida. Mai gida, in ba dan Allah yana wanke mutane ba, war haka an yi nisa da samun biyan buƙata wayansu. Fatoyin da muke ba, ba sa so mu bayar wai da shi suke cin abinci. Ka ji karnuka. Da aka haife ka ba a haife ka da kowane ilimi ba, sai da ka dawo duniya iyayenka suka saka karatu. Kai karatu ka zo ka samu wayo. Malamin da ya koya ma ba in shashasha ne shi? Malamin da ya koyar da kai, ai ya zazzage abin cikinsa ne ya gaya ma. Kai ma ya kamata ka gaya al'umma in kai mutumin ƙwarai ne. Wasu suna ban haushi wani lokacin na yi tunani kuma sai su ban tausayi. Abin da kai da kanka ka san a duniyan nan da ka samu a duniya za ka bari. Iya ladan da ka samu ko zunubin da ka samu da shi za ka je lahira. Kuɗinka, duniyanka duka nan za ka bari. To menene na yawan takuran juna? Ɗazu na nuna wannan sirrin nan.
Mai neman biyan buƙata. Na nuna ko? Wannan zan zo in bayar, wannan yana cikin barhuta. Ka duba hatimin sosai. Musallasu ne, ka gan shi? Ka duba hatimin sosai, musallasu ne. Zan zo in ɗaura cikin bidiyo don za ka gane, don yadda za ka gane. Mai gida, idan kana da matsala yanzu, ka nema sama ba, ka nema ƙasa ba yiwu ba, da kuma matsala zai zo ya faru da kai. Ka san ya za ka yi? Wannan za ka rubuta ƙafa ɗaya. Ba akwai mimun a tsakiya ba? Sunanka da sunan mamanka da abin da kake so Allah ya baka, shi za ka sa so ɗaya fa. Sai ka wanke rubutun. Ka wanke rubutun, ka wanke. Ya wanku. Ka ɗiba ruwan rubutun ka saka a cikin leda. Wannan ledan ma ka ƙara ɗaukan wani leda ka ƙara zuba a wani leda. Ka ɗaure bakin gam. Ba ya ɗauru ba sai ka kawo wuta. Ka fiffita, ka fiffita, ka fiffita, ka tabbatar ya yi jajawur ya kama. Ka ɗauki ruwan rubutun ka tsayar da shi a gabanka ka roƙi Allah. Ka riga ka saka cikin mimun ɗin, amma ka tsaya kawai ka roƙi Allah. Kowane buƙata ne. Wannan kul hajjun, kul hajjun, kul hajjun. In ka yi shi da yardan Allah zai gina. Duk lokacin da in ka ga malami ya rubuta wannan a jikin allon ƙarfe, ka gudu. Zai nakasa ko da shekara 100 ne. In har ka ga malami ya rubuta wannan, mai gida, wannan da albasa ba fashi. Idan aka rubuta maka hatimin nan, aka ɓare albasa, aka sa wannan abun a cikin albasa, masifa ne fa mai gida. Ka fita hanyar malamai fa. Ka fita hanyar su fa. Ba wanda Allah baya jarabtan shi a duniya. Ba kai malami ba wo, kai ma waye waye wo, ka lura manyan baya yanda aka yi da su. Jarabta idan ya dawo na Ubangiji, duk yanda ka yi shirme ne. Sheikh Shafiu an rufe shi shekara 7, malami ne babba. Malami ne babba, an rufe shi akan kalma ɗaya kawai. Wayannan ne malaman da. To, sai ka yi tunani ka gani. In Allah ya jarabci mutum a zamanin nan da muke, kawai wani zai ce wai kaza kaza, a'a, ai bai kamata tun da shi yana da kaza kaza ne. To malami mutum ne malami, kai ma mutum ne. Allahn da kake kira shi malamin ma Allah yake kira. Sai dai tsakaninka da malamin bambanci, me yasa ya fi ka ilimi? Saboda wani abu mai hankali ba zai faɗa ba ma. Mai hankali ba zai faɗa ba. Imam Malik, a rubuce a jikin shi Imam Malik. Ga wanda aka haifa an ga sunan a sa maka Imam. Amma Imam Malik a rubuce a jikin shi. Imam Malik a goshin shi. Duk da haka jarabta ya same shi. Akan mazhab na Imam Malik muke, babu ɗan ɗarika wanda yake sallah in ba akan mazhab na Imam Malik ba. Kowane ɗarika Imam Malik, ni ɗarika ne. Akan mazhab na Imam Malik nake. Imam Malik ma Allah ya jarabce shi mai gida. Manyan da, manyan manyan da cewa, sahabin da cewa Allah ya jarabce su. Balle kai, ko kuma balle wani, ko kuma wani malami. Mai gida, ka ji tsoron Allah fa. Shekaran jiya gobara ne ya kama wasu gidaje a Guru. Akwai wani gida a wurin masu shi addinin su da malaman ba daban ne, don wayancan ba sa sallah. Ka gane ai, ban san wani addini ba ne. Ko da na sani ma ni ba zan kira sunan addinin su ba saboda ba dole, ba lalle ba dole ba ne. Gidan malamin yana nisa da wutan da almajiransa. Gidan ya ƙone, allo da su abubuwansu da dama ya ƙone. Wayancan kuma gidansu yana kusa da wurin, wuta bai kama ta ba. Sai suka fara magana, ai malaman yanzu malaman ƙarya ne. Idan suna da sani bai kamata wuta ya kama bukkansu ba. Mai gida, ka ji tsoron Allah fa, malamin ma fa zai mutu.